Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Haka yanzu muna sakaci da addini ta yadda mutane suke kallon za su iya raina mana addininmu. Shi sa manzo Allah kullum addu'arsa shine Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Allah kar ka sa musiban mu ta zama ita ce me. Sannan la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Kada duniya ta zama ita ce kawai abin da muka sa a gaba, kuma ita ce ƙarshen abin da muka sa ko muke nema ko muka sani. Sayyidina Umar yana cewa wailul liman kana ad-dunya amalahu wal khataya amalahu qalilan bitnatuhu alimun bi amri dunya wa jahilun bi amri al-akhirati. Yace wuta ta tabbata ga wanda duniya ita ce burinsa. Yace ayyukan sabo da zunubi su ne ayyukansa. Yace daga wanda duk ya zama haka mai ƙaramin tunani kenan a cikin mutane. Yace zaka ga ya san lamarin duniya amma ya jahilci lamarin lahira. Idan har arnan kudu ko ƙungiyar kan za ta tsaya tsayin daka saboda addinin Dr. Isa Ali Pantami, ta ce ba ta yadda a ƙara mai addini ya koma minista ba, ta tsaya tsayin daka saboda musulunci da Nasiru El Rufa'i ya kamanta, ta ce ba ta yadda ya hau kujerar minista ba, don me za mu yadda da Wike mu kuma a mazaunin minista a Abuja? Wanda shi ne asalin gidadanci, shi ne asalin gidadanci da rashin wayewa. Dr. Isa Ali Pantami har ya minista ya gama, ya yi ɓangaranci, ya soki addinin wani, bal ma zai fito ya je ya tafsiri. To wannan abin a ƙungiyar kan karsashin da musulmai suka samu, ai daraja ce, mutane ba su gane ba suka dinga suka Pantami saboda gidadanci. Ai daraja ce da ƙara fitowa ga wani tauraro daga cikin taurarin musulmi wanda yake wakiltar musulmi a wata kujera ta addini, kujerar ta zamani ce, amma shi ne addini ne akan kujerar, kuma capacity ɗinsa ya kai ya riƙe kujerar. An zo ana faɗan file qualification ɗinsa na ilimi, duk da arne da musulmi ma kowa ya tsaya. Wannan is an Islamic preacher yake da wannan quality. To ƙungiyar kan da wasu azzalumai daga cikin kafiran Najeriya, wannan abin ya musu ciwo mutuƙa da gaske. Da haka sai suka ɗau ɗan ban ba za su yadda wannan haka ya faru ba. Da haka da aka zo da tallan Muslim Muslim ticket, hankalinsu ya ƙure a wajen tashi da tashin hankali. Da haka yanzu kaga ana maganar mafanta ma a cikin ministoci. Wannan shine abin da yake ƙarƙashin ƙasa. To na biyu, Nasiru El Rufai, Allah ya masa rahama. Tunda ake gwamnoni a Kaduna ba a taɓa yin mai tsarin Nasiru El Rufai ba, kuma ba a yi wanda ya musu aiki kamar shi ba. Bayan haka Zaki Biamno arna ne da suke cin mutuncin musulmai, ya ce su ƙara yunƙurin za su ci da musulmi, za mu bazar da garin. Ya zo ya ba da hutu ranar Alhamis da Juma'a, ya ce kowa ya je masallaci. Ya yi ayyuka, ya nuna karsashi. A gurinsa aka fara samun fikiran Muslim Muslim ticket. Shi gwamna da a Kaduna sai dai gwamna shi ya zama arne, deputy ya zama musulmi, ko ya zama musulmi, deputy ya zama arne. Ya zo ya kawo wannan tsarin. To 'yan kan sun gani, sun lura, kuma suna tsaye. Da haka suka zo suka tsaya tsayin daka duk irin gudunmawar da Nasiru El Rufa'i ya bawa Tinubu. Abinda muka sani shine wallahi Tinubu yana son Nasiru El Rufa'i, amma aka shiga aka fita, aka shiga aka fita, saboda wannan intizam da yake da shi da himma wajen addininsa, ya san darajar addininsa, wannan shine laifinsa a wajensu. Da haka aka ce Wike ya cancanta, shi bai cancanta ba. Shi kuma waye Wike ɗin nan da ya cancanta ne? Shine tsohon gwamnan Rivers State wanda ya hana musulmai kiwo a garin, ya hana su sana'a, ya kore su daga ayyukan gwamnati, ya rusa masallatan musulmai, balma ya ce nan fa garin ba na musulmai ba ne ba, su fita, baya buƙatar su a Port Harcourt, baya buƙatar su a Rivers State, ya kori musulmai daga state ɗinsa. Wannan kuma yanzu aka ɗauko aka ajiye shi a matsayin gwamnan Abuja, minista na Abuja. Ya cire MD MD musulmai yanzu daga zuwansa duk ya cire su. Har Ya fara sansanar wai wani hanya, wani irin an fara irin ɗan shagoban nan ne. Na ji wasu malamai sun da suna cewa a'a, arne arne ne, da Allah ku gane, arne arne ne. Bala'i ya ji ya mai yawa, shine aka fara shagobe. Shi ba shi ya ce ba, wani darakta ne ya kawo. Kaga hanyar ma ba ma santa, masallacin ya fi hanyar a nan gurin dai. Hanyar ba ma santa, a bar wannan ma maganar kawai, babu ita, ba ita kawai. A za a ce wani an zo an gano ga wata hanya, ka gano me? Ba abin da ka gano, matsiyacin banza, matsiyacin wofi, ba abin da ka gano. An gano wata hanya ce daga ɗan tsallake, daga ɗan gebe, za dai a ɗan ɗeba harabar masallacin. To idan kuka ɗaukan mana haraba, to ku rushe kuma cocin da yake gurin nan na nan gurin gaba ɗaya, ku rushe shi. Shi hanyar ma shi da shi ya kamata ma a mayar hanya, dan nan sau biyar ake ibada, nan ko sau nawa ake? Bai fa Asabar ko Lahadi a zuwa ya tashi a tawa. Da haka kar wani ya zo mana da wata magana duk wannan. Sannan wai so muso mun hauka zub da yau. Sannan kaga ya zo ya kafa tutar Isra'ila, wai zai ɗauko 'yan Isra'ila su zama su suke bawa Abuja tsaro. Wannan abin yana da haɗari, ina gaya muku gaskiya, wallahi azim yana da haɗarin gaske. In aka tafi a haka za a cutar da mu. Kiran da nake yi, ina Malam Ɗahiru Usman Bauchi, kayi Muslim Muslim ticket. Shugaba Balalau, Allah ya maka rahama ya ƙara ma jagoranci. Kai tsayayye ne, mun sani. Akwai Shek ɗan uwana masoyi Malam Kabiru Gombe, da duk wani wanda ya yi Muslim Muslim ticket. Duk da waɗannan ba su fito sun sarraha me suka yi ba, amma abin da nake zato shi suka yi. Kai kaddara ma ba Muslim Muslim suka yi ba. Akwai Malam Sani Yahaya Jingir, malamin da ba ka tsoro kenan. Duk kalmar da take bakinsa ta gaskiya haka zai faɗa, taima daɗi ko kar taimaka. Wayannan ku haɗu ku je Abuja, ku kaɗe kun isa, ku wakilanmu ne. Duk abin da kuka ce mu kuma a nan mu yi, za mu yi wallahi, ko za mu mutu. Ku je Abuja ku samu Tinubu, ku ce yanda Nasiru El Rufa'i bai cancanta ba, yanda Dr. Isa Ali Pantami bai cancanta ba, Wike ma fa bai cancanta ba. Kuma ku ce yau kuke so zuwa gobe a sanar an cire Wike daga Abuja a kawo wani asa. Abuja arewacin Najeriya ne, ba kudu ba ne. Su je su bashi Delta, bai dame mu ba. Su bashi Delta can, bai dame mu ba. Su masa ma minista na shugaban kiristocin Najeriya, bai dame mu ba. Abin da ya dame mu a yankinmu, ya hau kujera ya mana iko. Wannan zai daɗe yana damun mu, zai daɗe yana damun mu, kuma ciwo ne da za ku ji mana. Ma dama kuna da kwaɗayin ƙuri'ar mu ta nan gaba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an sauke Wike. In ba haka ba, lallai babu wani batun Muslim Muslim ticket. Kuma duk wanda ya munafunci musulmai akan wannan, da Ubangiji zai tsaya. Ma dama ba a cire Wike daga Abuja ba, to fa wallahi ƙarya ake akan maganar Muslim Muslim ticket. Ya za a yi ma Muslim Muslim ticket ta tabbata ga Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, ga Kashin Shatima, a ce ministan Abuja kuma ƙasar gumin arne? Da wani dalili? Da wace cancantar? Ai bai kamata a ce a wannan kujerar ba musulmi ne a gurin ba, bai kamata ba. Da haka addininmu ba maganar wasa ba ne ba. Kuma an nuna mana yanzu ta wani ɗan uwa ke cewa kun ce Muslim Muslim ticket, ya ce hajji yanzu ta koma miliyan 4 da wani abu. Lokacin Buhari ana magana miliyan 2 da ɗan kaɗan, yanzu har ta kai miliyan 4 da wani abu. To wani sassauci? To shi Muslim Muslim ticket da wai da me zo ne ma? Ya kamata a gyara wannan. Mu ba ma san a zo muna faɗar wani abu na gwamnati, bal ma muna son wannan gwamnatin ta Muslim Muslim ticket. Allah ya sani, shi sa ma muka zaɓe ta, saboda muna son ta, muna ƙaunarta, muna kuma ƙaunar shi kansa mataimakin shugaban ƙasa. Amma wallahi ba za mu lamunci wannan abun ba, ba za mu yarda da wannan ba. Iya abin da muke so shine a cire Wike. Ko da za a kawo arne a ajiye a kujera Abuja, to a ɗauko wanda bai taɓa cin mutuncin musulmai a baya da nan gaba ba. To da ba za mu taɓa yin magana ba. Da bai nemi rigima da mu ba, mu ma ba ma rigima da shi. Amma ya nemi rigima da mu, mu ma muna rigima da shi. Ka kore mu a garinka kuma ka zo garinmu ka zame mana minista kuma na Abuja? Haba da Allah, haba da Allah, ai sakarcin yayi yawa. Muna kira zuwa ga shugaban ƙasa da mataimakinsa ya ji wannan saƙon ya fahimta. Shine wannan mutumin da kuka sa Ba shi a shakhsiyarsa wai in person, shi in person muke ki ba, a'a, aqidar da take zuciyarsa ce ba ma so. Sannan muna so ai adalci, ai balance. Pantami ya zama minista, eh, ko ba haka ba ne ba? Pantami ya zama me? Kuna so ko ba ka so? Pantami ya zama me? Nasiru El Rufai ya zama me? Wannan wakilanmu ne, mun yarda da su. Amma haka kawai a raina mana hankali, babu wannan maganar, wallahi wallahi babu ita. In Allah ya yarda, da izinin Allah, Wike sai ka bar Abuja, da izinin Allah sai ka tafi wallahi, insha Allah. An baka tafi ba kuwa, lallai wallahi akwai matsala. Matsalar shine wallahi ba ma son su. Za mu dawo kuma mu daina binku saboda ku yi mana adalci ba. Tsammanin da ya sa muka zaɓe ku, za ku yi musulunci adalci, za ku yi musulmai adalci, shine dalilin da ya sa muka zaɓe ku. Addinin mu ko mu yana gaba da duk abin da za mu samu na duniya. Allah, duk abin da za mu samu mu bawa addini matsala, Allah ka tsinewa abin kar ya zo gurin mu. Musulunci yana gaba da duk abin da za mu samu. A ajiye batun wani abu ko ba me, a'a, wannan mutumin ya adawa da mu. Na tabbatar kuma a shekaru irin na Kashin Shettima da Bola Ahmed Tinubu ya kamata su fi ni gane wannan abin da nake faɗa. Ya kamata su fi ni gane wannan. Mutum ya ce baya son mu, mu ba ka san almajiri ma ka ce ba ka son mu katsana, ko ba ka ba ne ba? Almajiri ka ce ba ka son mu katsana. Wannan yaron ƙarami a cikin mu in ya dame baka alkawari a musulunci, to mu ma mun baka. Bayan da za a yi kuma ka zo ka ce a ai Allah ya riga ya faɗa mana, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan. Sai mai Allah ya ce? Waddu ma anittum qad badatil baghdha min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Allah ya ce me? Ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw abdu alaykum al anamina min al ghayz. Mutu me? Qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi zati sudur. Kaga babu wani wanda zai daina mana hankali. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah da manzansa, ya ku wanda kuka yi me? Imani dawa? Da Allah, dawa? Da manzan Allah. La tattakhizu bitanatan min dunikum. Menene bitana, ƴan uwa? Rigar ciki, singileti, ba ita ce take taba asalin naman jikinka da tsoka ba? Ita ce bitana. To Allah ya ce la tattakhizu bitanatan min dunikum, kar ku riki wasu su zama ƴan cikin ku, ƴan sirri. Shine asalin maganar, wanda za ku yi sirri da su, wanda za su zama aqrabun nas ilaikum, wanda za su zama za ku kulle ƙofa ku shawara da su, wanda za su mamaye wata babbar kujera taku. Allah ya ce kar ku yadda ku riki wanda ba naku bai hau wannan gurin. La tattakhizu min dunikum bitanatan min dunikum, la tattakhizu bitanatan min dunikum. Wallahi al'azim, ko in ka bawa arne a irin wannan tsarin na musulun musulun ticket kujera Abuja, daidai yake da ka saba wa umarnin Allah a wannan ayar, domin ka ɗauki bitana wanda me min dunikum. Allah ya ce la ya'lunakum khabalan ay fasadan wa idraran, ba za su taɓa rage muku ba su wa'annan abin da zai rusa ku da abin da zai cutar da ku. Menene ma a gaba? Waddu ma anittum. Allah ya ce sun fi son abin da zai cutar da ku ya wahalar da ku. Kaga ko manzon Allah duk abin da zai wahalar da mumini yana so. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi, duk abin da zai baku wahala mai annabi baya son shi, shine azizun alaihi ma mai ma anittum. Amma abin da zai zama muku alkhairi ba, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. To ka da musulmi yake, da abin da zai zama sauƙi yana so, da abin da zai zama alkhairi yana so, ba ruwansa da wani, ba ruwansa da bangaranci. Wannan shine ka'idar musulunci. Amma arne sai Allah ya baka labari waddu ma anittum qad badatil baghdha min afwahihim. Allah ya ce a bakunan su gashi nan sun bayyana kinku, shine abin da kuke yi, baya son mu, baya son zaman mu a garin sa, ya kore mu, ya hana mu aiki, ya hana mu kiwo. Ina ba ta an gane. Qur'ani ya saba da abin da yake faɗa. Qad badatil baghdha min me Wike da bakinsa ya faɗa baya ƙaunar musulmi. Sai Allah ya gaya maka to wannan na bakin na Wike kawai kaji, amma wa ma tukhfi suduruhum, wa ma tukhfi suduruhum, Allah ya ce abin da suka bari a cikin zuciyarsu na kinku yafi girma.
Yanzu Wike ya faɗa da bakinsa mun ji. Allah ya gaya mana abin da yake cikin zuciyarsa har ya fi bala'i. Za mu ƙaryata Allah ko za mu gazgata shi? Za mu gazgata Allah. To shine daga nan sai Allah ya ce qad bayyana lakumul ayat in kuntum taqilun. Allah ya ce mun riga mun bayyana muku ayoyi in kuna da hankali. In kuna da me? Hankali. Sai Allah ya ce ha antum ula'i, ga kunan ku wa'annan mu'minai, ku wa'annan musulmai, tuhibbunahum, kuna son su, wala me? Wala yuhibbunakum, su kuma ba sa son ku. Yanzu ya za iya mu iya ganewa ba sa so? Kun san cewa ya tabbata Wike bai zaɓi Tinubu ba? Kaga baya son shi kenan. Mu kuma mun Nasiru El Rufai ya zaɓe shi ko bai zaɓe shi ba? Da ta Isa Ali Pantami ya zaɓi Tinubu ko bai zaɓi Tinubu ba? To sai kuma ha antum ula'i tuhibbunahum, ga kunan kuna son su, har kun ɗauko shi tare da ya ce baya son musulunci, baya son addinin ku, kun masa ministan Abuja. Wala yuhibbunakum, ya fara ma tunanin sai ya rushe masallacin ku ba, saboda baya son ku, wai hanya ta biyo ta gurin. Wala yuhibbunakum, sun iya zama sun zo sun yi mitin da ku akan me? Ba sa son Dr. Isa Ali Pantami saboda addini, yan kan kenan. Ba sa son Nasir El-Rufai saboda addini. Eh, kun kuma ture su saboda kuna jin tsoron su ko kuna gudun sharrin su. Aha, amma wa'annan kun je kun jawo su saboda kuna son su, su kuma fa ba sa son ku. Kuma wallahi tallahi sai ya ba wa gwamnatin matsala. A iya yanzu ya fara ba gwamnatin matsala, saboda mu nan duk masoya wannan gwamnatin na Tinubu ne, amma a sanadiyar wannan gashi mun fara jin ba za mu raba hanya da ita. An samu damuwa ko ba a samu ba? Amma in ban tamu da sai mu shiru, in Nasiru El Rufa'i da sai mu shiru. Ha antum ula'i tuhibbuna, wato babu abin da ya kai Qur'ani to nan asiri. Ku duba ayoyin ne yanda suke bayani filla filla. Wa tu'minuna billahi bil kitabi kulli. Baraka ji siffar arni. Allah ya ce wa iza laqukum qalu, idan suka zo suka haɗu da Tinubu da Kashin Shatima, ku rabu da maganar su Adam, ku rabu da maganar musulman nan, ai mu ma ta ƙarƙashin ƙasa muka zaɓe ku, ai mun tare da ku. Zuciyarsa tana wajen Peter Obi domin addinin su ɗaya. Abin da ya kamata Kashin Shatima ka gane, Allah ya maka rahama. Yanda kake jin sona a ranka, haka fa nake jin sanka a raina, saboda kana salloli biyar ina biyar. To ka gane baka isa ka raba wannan soyayyar tsakanin zuciyar Tinubu da tsakanin zuciyar Wike da Peter Obi ba. Kuma kar ku manta Wike din da yana daga cikin masu ra'ayin Biyafara. Kai musulmai, ku ji tsoron Allah, billahi allazi da matsala. Wa iza laqukum, me suke cewa? Amanna. Haka arne yake, akwai dabara. Haba Tinubu, ai muna son kai, babu kuma yayi, kai za mu zaba ai. Haka zai gaya maka, ƙarya yake yi. Amma Allah ya ce wa iza khalau, idan ya juya baya sai yayi nadamar ma yayi hira da kai yau. Wa iza khalau addu alaikum alanamila, Allah ya ce sai sun gatsa dan yatsan su, addu alaikum al'anamina min al-gaiz, sai su ci gidan yatsa su gatsa saboda bakin cikin wai me yasa suka yi hira da ku, me yasa suka ce muku ma amanna, duk da fata ƙaryar ce, amma sai sun yi nadamar me yasa ma suka gaya muku ta ƙaryar. Shine Allah ya ce qul mutu bi ghaizikum, annabi ga ya musu da bakin cikin ku za ku mutu. Inna Allaha alimun bi zati sudur, Allah ya san abin da suke boyewa kirajen su. Iya wannan ayar, iya wannan ayar, idan da mahukuntanmu na Najeriya, shugabanninmu da muka zaɓa da sunan addini muke ƙauna, wanda muke fatan mu ƙara ba su dama, mu zaɓe su, mu saka almajiranmu su zaɓe su tsakaninmu da Allah, da za su yi nazari, su yi nazari, su yi tunani, su yi hangen nesa, za su gano wallahi muna ƙin Wike ne don maslahar addini da kuma maslahar su su kansu. Ba don maslahar mu ba ne mu, don maslahar addini ne da maslahar su su kansu. Amma abin da arnan Najeriya ko kiristocin Najeriya suke nunawa, sun yi ƙarfin da dole sai an musu yadda suke so, sai an ba su kujerar da suke so. Kuma wallahi ya kamata shugaban ƙasa ya sani, zaɓe ya nuna ma ko da arne a Najeriya ko ba arne, wallahi za ka ci shugaban ƙasa. Mu fa nan akwai mai mata huɗu, Akwai mai mata 10 ma, wani ya saki huɗu ya ƙara, ya saki shida ya auri huɗu sababbi, kuma kowace haihuwa take yi. Ba mu damu da ɗan mu ya ci abinci ba, ba ma damuwa da 'ya'yan mu su ci abinci ko su tira ƙarƙashin mu, ko ba haka ba ne ba? To da haka babu wata damuwa mu a gurin mu, ba wata damuwa mu a gurin mu. Da haka bai san tsantsan ƙuri'ar mu to ya mutunta mu, ya kuma mutunta addinin mu. Allah ya sa mun gane.